Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha da Salatul Fatih. Allah ya ba mu dacewa da tsawabi da kuma ikhlasi a cikin wannan karatun da za mu.
Amin. Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كراتم يوم نتكن سورة البقرة za mu fara shi ne daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Allah yake cewa da Yahudawa, am kuntum shuhada, ko kun kasance kuna gurin, kun kasance kuna da halarta, kuna gurin lokacin da Annabi Yaqub mutuwa ta zo masa, lokacin da yake cewa da 'ya'yansa ma ta'buduna min ba'di, me za ku bautawa bayan na tafi, bayan rasuwata, daga bayana? Qalu na'budu ilahak, suka ce za mu bauta wa ubangijinka, wa ilaha aba'ika, da ubangijin iyayenka, Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq, ilahan wahidan, ubangiji guda ɗaya, wa nahnu lahu muslimun, mu muna masu miƙa wuya zuwa gare shi. Allah yake cewa am kuntum shuhada. Wannan wato amsa Allah yake ba Yahudawa bayan malamai masu sanin sababin nuzul, dalilin da yasa aka saukar da wannan ayar, suka ce Yahudawa sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cewa su wannan addini na Yahudanci da suke yi shine addinin iyayensu, kuma a gurin iyayensu suka gaji wannan addini, addinin Yahudanci da Nasaranci. Shine Allah ya ce to kuna gurin ne, kun halarta ne lokacin da Annabi Yaqub zai wafati, lokacin da yake cewa da 'ya'yansa me za ku bautawa bayana rasu? Malamai suka ce a nan gurin, kamar yadda aka sani a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa annabawa ba a ɗaukar ransu sai Allah ya ba su zaɓi, cewa suna so su mutu yanzu ko suna so a tsahirta musu.
Na'am.
To Annabi Yaqub ya ce za a ɗauki ransa a lokacin, amma ya ce a tsahirta masa, yana so ya haɗu da 'ya'yansu don ya musu wannan nasiha. Shine ke tambayar su wannan magana. To kamar yadda muka sani, da annabawan Allah ana ba su wannan zaɓin da aka tsahirta masa ya musu wannan tambayar, shine suka ba shi wannan amsa, suka ce ga abin da za su bautawa bayan ya bar duniya.
Na'am.
Dama su bayan Allah salihai da suke duniya kullum burinsu idan mutuwar ta zo musu tafi gurin Allah subhanahu wataala, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi ma manzon Allah da zai wafati sai da aka ba shi wannan zaɓin, shine ke cewa bal rafiqul a'la, cewa na zaɓi Allah subhanahu wataala ya tafi gurinsa.
Na'am.
Duk da haka bayan Allah salihai suke, su ko kafirai da mujrimai da fasikai ba sa burin su tafi, saka ba ma ba su wannan zaɓin. Bari ma idan sun je lahira buri suke dama za a dawo da su duniyar saboda su gyara abubuwan da suke na kuskure, kamar yadda Allah yake gaya mana a cikin Qur'ani, suna cewa rabbana sami'na wa ata'na farji'na na'mal salihan inna mu'min, rabbana absarna wa sami'na, ubangijinmu mun gani kuma mun ji abin da ake gaya mana na azabar lahira, farji'na, a mai da kamar da mu duniya, na'mal salihan, da mu aiki nagari, inna muqinun, lalle mun imani da abin da ake gaya mana.
Na'am.
A wani gurin kuma suna cewa faqalu ya laitana nuraddu wa la nukazzibu bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin.
Na'am.
Suna cewa da ma za a mai da mu duniya dan mi Nuraddu wa la nukazzibu bi ayati rabbina, ba za mu ƙara ƙaryatawa da ayoyin Ubangijinmu ba, kuma za mu kasance daga cikin muminai saboda abin da suka gani na azabar lahira. Su ko salihai bayan Allah wanda ma ba annabawa ba, kamar da Qur'ani ya ba mu labarin, in sun shiga kabarin su farin ciki suke, kuma suna bishara ga wanda suka rage a duniya, suna cewa ku gaggawa ku zo nan gurin, akwai alheri. Wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa lahum yahzanun. To kaga bayan Allah kenan da suke farin ciki da lahira, suke tunanin na wanda ma suka rage a duniya su zo. Suka fasikai da kafirai kullum buri suke nama za a dawo da su duniya dan su gyara abin da suka yi na laifi. Qalu na'budu ilahak, suka ce zan bauta Ubangijinka, wa ilaha abaik, da ubangijin iyayenka, Ibrahima, shine Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, da Annabi Isma'il, wa Ishaq, da Annabi Ishaq. Malamai suka ce sun shigo da Annabi Isma'ila ne a cikin matsayin iyayensu, duk da yake shi amminsu ne, wan babansu ne, wan Annabi Ishaq ne, amma sun ce masa uba saboda shi kanin uba shi ma uba ne. Kanin uba shi ma uba ne. Shi za suka shigo da Annabi Isma'il, suka ce ilahan wahidan, za mu bauta masa Ubangiji guda ɗaya abin bautawa, wa nahnu lahu muslimun, mu masu miƙa wuya ne zuwa gare shi. Nan gurin akwai abu guda biyu wanda ɗaya Yahudawa suka keɓanta da shi na a cikin addinin su, abu kuma ɗayan Kiristoci suka keɓanta da shi. Kamar yadda suke cewa ilahan wahidan, Ubangiji guda ɗaya, har yanzu Yahudawa suna kan tauhidi, Allah ɗaya ne, ba su da alloli guda biyu ko guda uku kamar inda Kiristoci suke da shi. Su ilahan wahidan, Yahudawa suna kan wannan, Allah ɗaya ne, kamar yadda muka yadda Allah ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya, ba shi da ɗa, ba shi da jika, ba shi da mata, kuma ba shi da ɗa. To haka Yahudawa suke. Amma su kuma ba sa miƙa wuya ga Allah, suna da taurin kai cikin saɓa Allah da danna gaskiya da kashe annabawa da saɓani kala kala. Su kuma Kiristoci su ne wa nahnu lahu muslimun, su kuma sun miƙa wuya ga lamarin Allah da biyayya da addininsu da komai, amma su kuma shirka suka shigo masa addininsu, suka ce Allah yana da ɗa, suka cakuɗa addinin da abubuwa da yawa. Shine Allah yake ba mu labarin Kiristoci a cikin wani Qur'ani, a cikin Suratul Hadid, da yake cewa ja'alna fi qulubil ladzina tabauhu ra'afatan wa rahma. Allah ya ce mun saka tausayi da rahama a cikin zuciyar Kiristoci mabiyan Annabi Isa. Saboda haka suna da taslimi a cikin lamarinsu da miƙa wuya, sai dai shirka gare su. Su kuma Kiristoci suna da tauhidi, sai dai matuƙar bata da danne gaskiya da sabon Allah. Na'am.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Shine Allah ya ce tilka ummatun qad khalat, wancananka kowaccen al'umma ce, qad khalat, da ta riga ta shuɗe ta shige, laha ma kasabat, gare ta abin da ta aikata ta tsororota na aiki, wala kuma kasabtum, kuma gare ku za a yi muku hukunci da abin da ku tsororota na aiki, wala tus'aluna amma kanu ya'malun, ba za a tambaye ku abin da suka aikata ba iyayenku, kamar yadda su ma ba za a tambaye su aikin ku ba, saboda ranar alkiyama ba wanda za a tambaye shi aikin wani, kowa za a mai hukunci ne shi kadai akan abin da ya aikata na alheri ko na sharri, kamar yadda Allah ya ce wala taziru waziratun wuzra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan laifin wata rai. To a wannan abin Allah ya mana ishara ne cewa su Yahudawa da suke alfahari cewa su iyayensu annabawa ne, mursalai ne, Allah ya musu baiwa kaza kaza, shine Allah yake nuna musu to duk abin da iyayen naku suka yi fa ba zai amfane ku da komai ba, sai kun yi aiki na gari irin nasu, kun yi koyi da su. Saboda haka idan mutum zai alfahari da iyayensa, to shi ma ya ƙoƙari ya alfahari da irin aikin da suka yi, saboda shi ne abin da zai amfane ka a duniya. Mutum yakan ci alfarmar iyayensa, ya kasance ko saboda ambato mai kyau, ko saboda ayyuka da suka yi na alheri a tausaya musu, ko kuma ka samu wani abu na falalarsu na duniya. Amma a lahira ba wanda yake cin falala wani, kamar yadda Allah yake gaya mana yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim. Ranar da dukiya ko 'ya'ya ba za su amfana wa mutum komai ba sai wanda ya zo da Allah da zuciya mai kuɓuta daga shirka. Ko inda Allah yake cewa wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladi, ku ji tsoron ranar da uba ba zai yi amfana wa ɗansa komai ba, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, ɗa ma ba zai iya amfana wa uba komai ba. Kai hasali ma da ƙarshe yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Saboda haka laha ma kasabat wala kuma kasabtum, kowa aikinsa zai amfana ranar alƙiyama, abin da zai tsororota kenan, ba wanda zai amfani da wani a lahira tsakanin iyaye Da iyaye da 'ya'ya ba wanda zai amfana wa kowa. Amma a duniya akan samu amfanin iyaye ko da bayan su ne, haka lahira. Sai dai Allah ya gaya mana a cikin Qur'ani cewa wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatuhum, cewa wanda suka yi imani kuma zuriyarsu suka yi aiki na gari, su Allah zai haɗa su da su ranar alkiyama. To inda yara sun yi aiki na gari irin na iyayensu, to Allah zai yi musu falala, ya ƙara musu daraja, su haɗu da iyayensu aljanna. A irin wannan gaban ne da ake cewa aikin wani baya amfana wani. Waɗansu malaman suka cewa idan mutum ya mutu, ba wani abu da rayayye zai masa ya amfane shi. Abin da ka taba da shi na aikin da kai a duniya, idan ka shiga kabari an rufe littafin ka, ba wani aiki lada da za ka samu. Saboda Allah ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a, cewa dan adam ba zai samu komai ba sai abin da ya aikata tun yana duniya. To irin waɗannan malaman ne ma suke cewa idan mutum ya mutu, ko addu'a aka yi masa ma ba ta je gurinsa ba, saboda Allah ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a, dan adam ba zai samu komai sai aikin da ya. To sai waɗansu malamai suka ce wannan zancen akwai gyara a ciki. Bayan da za a ce mutum a masa addu'a dan ba aikin sa ne ba zai ribace shi ba, saboda manzon Allah ya ce idza ma tabnu adama, idan mutum ya mutu aikinsa ya yanke sai abubuwa guda uku: sadaqatun jariya, ko ɗa na gari da zai masa addu'a. To kaga wannan cewa an laysa lil insani illa ma sa'a, wannan magana ce mai faɗi, amma ga manzo Allah ya nuna mana cewa idan ɗan mutum ya masa addu'a, addu'ar nan za ta same shi ranar alƙiyama. Dan akwai hadisi ma da aka rawaito cewa manzo Allah ya ce ranar alƙiyama akwai waɗansu iyaye za su ga darajar tana ta ƙaruwa a aljanna, sai su ce Ubangiji, ba mu san aikin da muke ba. Sai a ce albarkacin addu'ar da 'ya'yanku suke muku ne da bari a duniya. Kaga kenan albarkacin addu'ar 'ya'ya tana amfana iyayensu idan suka mutu, saɓanin wanda suke cewa Allah laysa lil insani illa ma sa'a, cewa ba abin da mutum zai samu sai aikin da yi. To akwai manzo Allah ya ce addu'a 'ya'ya tana samun iyaye. To sai suka ce sun yarda addu'a 'ya'ya tana samun iyaye, amma in dai ba ɗanka ba ne maka addu'a, addu'a ba za ta same ka ba, tunda ɗanka gashi akwai dalili. To sai malamai suka ƙara ce musu wannan zancen ma ba haka yake ba. Ko mutum ne na gari maka addu'a, aiki addu'a za ta same ka, saboda dalilan da suka kawo. Kamar na farko an kawo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa idan mutum ya mutu ana bin sa azumi, za a iya biya masa. Kaga aikin da mutum baka yi ba ne wani ya maka, kuma ladan ya je ya same ka. Haka wanda bai aikin haji ba, shi ma wani zai iya masa aikin haji. Kaga shi ma aiki ne na alheri wanda baka yi ba wani ya maka, kuma ladan ya same ka. Sannan kuma duk abubuwan da muke ma na alheri, na salati da muke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sabansa, kaga da ayyukan ne aiki da suka su. So aka gaskiya magana shine wanda suke cewa ba aikin da zai samu mutum a kabari sai aikin da yayi, magana ba haka take ba. Idan dan mutum ya masa addu'a za ta same shi, idan mutanen gari suke mai addu'a shi ma za ta same su, ko sadaka aka yi mutum da wannan niyya shi ma za ta same shi. Kamar inda yana hadisi yana cewa za a yi wa mutum aikin haji, za a iya biya mutum bashi idan ya mutu ana bin su bashi bai biya ba. Sannan kuma akwai dalilai da yawa da suke nuna cewa addu'a za ta riski mutum ko da ba shi iya wannan aikin ba, saboda farla Allah mai faɗi shi. Na'am.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Yahudawa suka ce ku zama Yahudawa kwa shari'a. Kiristoci suka ce ku zama Kiristoci za ku shirya. Qul bal millata Ibrahim hanifa, ka gaya musu mu millar addinin Annabi Ibrahim, bari wannan zance millar Annabi Ibrahim wanda ya karkata zuwa ga Allah da ibada da imani da ikhlasi, shi za mu bi. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin masu shirka ba, masu haɗa Allah da wani a cikin ibadarsa ko a cikin uluhiyarsa. Abin da yake faruwa a nan gurin, Yahudawa duk da batan da suka yi da Kiristoci, kamar yadda aka sani cewa shi mai laifi bai cika ganin laifinsa ba, to sai kasance ga su akan bata suke, amma har kiran waɗansu suke zo su shiga addinin nasu. To kaga wannan abin da ban mamaki, su sun bata kuma suna kiran wani ya zo ya shiga addinin nasu saboda su gani suke gaskiya gaskiya ne abin da suke. To shi yasa ya kamata lalle mutum ya rinka yin addu'a Allah ya sa shi a hanyar siratal mustaqim. Allah ka shirya mu hanya madaidaiciya, ka nuna mana gaskiya ka ba mu damar bin gaskiyar, ka nuna mana ƙarya ka ba mu damar gudun ƙarya, saboda sai Allah ya haska maka. Amma banda haka, duk wanda ya samu kansa a cikin wani addini, da wuya ya koma wani addini sai da Allah ya datar da shi. Saboda mutum tun kana ɗan shekara 3 ka fara gane lissafi, iyayenka suke gaya maka wani abin gaskiya ne, malamanka suke gaya maka, abokanka suke gaya maka. Kai shekara 5, kai shekara 8, kai shekara 10, kai shekara 15, Ka shekara 20 duk ana gaya maka zance ɗaya, wannan abin shine gaskiya. Kana zuwa coci, kana zuwa ko synagogue ne, malaman ka suna gaya maka, kai shekara 30 ana ta gaya maka zance ɗaya. Idan ma ya shige abin da ya shige ƙwaƙwalwa, ya shige ƙwaƙwalwa ma. To raba ka da abin da aka yi shekara 40 ana gaya maka, babanka yana gaya maka, babanka tana gaya maka, abokanka suna gaya maka, malamanka suna gaya maka, shekara 40 ana gaya maka abu ɗaya, da wuya ka fita daga wannan abin sai Allah ne ya tsirar da kai. To saboda haka ne Yahudawa su sun gamsu cewa abin da suke gaskiya ne, Kiristoci ma sun gamsu, sai suke ganin ba wanda ma ya shirya yake kan hanya sai wanda ya kasance ba Yahudi ko ba Nasari. Shine Allah yake cewa ku bar wannan zancen, mu za mu bi, ku ce musu mu za mu bi milla addini na Annabi Ibrahima hanifa, mai karkata zuwa ga Allah da imani da musulunci, wa ma kana minal mushrikin, kuma bai kasance daga cikin mushrikai ba. To a irin wannan gaban ne mutum yake ta ƙoƙarin wanda ya samu kansa a cikin musulunci, to sai kai ta gode Allah, dan ba ƙoƙarin ka ba ne, ba zaɓin ka ba ne ba, Allah ne kurin ya so ka da alheri ya yi ka a cikin musulmai.
Alhamdulillah.
Dan da Allah ya ga dama da sai yi ka a wani gidan kirista ko a gidan wani Bayahudi. Saboda ka ba ni'imar da Allah ya maka, duk ni'imar da kake gani, ba ni babban ni'imar da ya maka wadda ya tafi wadda tafi wadda ya zaɓe ka ya zo ya saka ka a cikin musulmai. Dan ba da ban haka ba da za ka iya zama a kowane guri, kuma gurin da ka samu kanka a ciki mafi yawan mutane a ciki suke girma. To saboda kaga dole mu gode Allah da ya sa muka tashi a cikin musulunci, kuma Allah ya sa muke musulunci muka fahimce shi, Allah ya sa kuma zuciyar mu ta nutsu da shi, kuma muke gudun kafircin kullum. Allah ya tsira da mu da kafirci, ya tabbatar da mu akan sirat al-mustaqim.
Amin.
Na'am.
Amin. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Allah yake cewa da musulmai, ƙulu, ku faɗa, ku ce, amanna billahi, mun imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da aka sauka mana shine Qur'ani, wa ma unzila ila Ibrahim, da abin da aka sauka Annabi Ibrahim, wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wal asbat. Asbat su ne ‘ya'yan Annabi Yaqub ko kuma jikokinsa, su 12 ne, kuma aka ce kowane ɗaya daga cikinsu kamar wato ƙabila ce mai zaman kanta. Allah ya suka musu da littafai da sof. Wa ma utiya Musa wa Isa, kuma mun imani da abin da aka ba Annabi Musa da abin da aka ba Isa, Annabi Isa, wa ma utiya nabiyyuna min rabbihim, kuma mun imani da sauran abubuwan da aka ba wa annabawa daga ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma bambance tsakanin ɗaya daga cikin annabawan nan, wa nahnu lahu muslimun, kuma muna masu miƙa wuya zuwa ga Allah a cikin addinin musulunci. An ce dalilin saukan wannan ayar shine Yahudawa suna karanta Attaura da Ibraniyanci, sai su rinka fassara wa musulmai da Larabci, sai suke cakuɗa waɗansu abubuwa wanda musulmai ba sa gane hakikaninsu. Sai manzo Allah yake cewa to tunda mu mun imani da Attaura amma mun san sun cakuɗa ta da rashin gaskiya, to duk abin da Yahudawa suka gaya muku, la tusaddiquhum wa la tukazzibuhum, kada ku gaskata su, kada ku ƙaryata su. La tusaddiqu ahlal kitabi wa la tukazzibuhum, duk abin da suka faɗa Yahuda kada ku ƙaryata su, kada kuma ku gaskata su. Ku dai ku ce musu qulu amanna billahi, mu dai mun imani da Allah, mun imani da abin da aka saka wa Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Yaqub da duka annabawan nan da Allah ya jero, mun imani da shi kuma mun musulunta a cikin wannan. Abin da ake nufi la nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma bambance tsakanin ɗaya daga cikin annabawa. Wannan kaucewa ne da abin da waɗansu kafirai suke, kamar da Allah yake cewa innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'dhin. Irin mutanen da suke kafircewa Allah da manzannansa, suke cewa mun imani da waɗannan annabawa kuma mun kafirce waɗannan annabawa. Nu'minu bi ba'dhin, mun imani da waɗansu annabawan kuma mun kafirce waɗansu annabawan. To Allah yake cewa musulmi mu ba ma irin wannan, duka annabawan Allah gabaki ɗaya mun imani da su kuma mun yadda da annabtarsu. Akwai da yake Allah ya gaya mana a cikin Qur'ani cewa a cikin annabawa minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsas alayka. A cikin annabawa akwai wanda muka baka labarin su, akwai wanda Ban baka labarin su ba. To kaga imanin mu zai zama kenan kala biyu ne da annaba. Akwai annabawan da ma ba mu san su ba, amma in dai Allah annabawan Allah ne, ko mun san su ko ba mu san su ba, mun imani da su, tunda Allah ya ce aiko annabawa. Ba lalle ba ne sai mun san sunansu, amma duk annabin da ya tabbata Allah ya aiko shi, mun imani da shi. Annabawan kuma da aka gaya mana a cikin Qur'ani, to kuma wannan mun imani da shi dalla dalla, mun imani da su, da sunayensu, da littafansu, da labarinsu da Allah ya gaya mana, mun imani da su. Wanda kuma mu san sunansu ba, su ma mun imani da su, tunda Qur'ani ya ce akwai annabawan da Allah ya aiko wanda ba a gaya mana labarinsu ba. Kaga wannan imani zai zama jumlatan wa tafsilan. To akwai abin da yake faruwa, wanda yake karanta, yanda yake mu'amala da waɗansu ahlul kitab, ko yahudu ko nasara, zaka ji suna faɗar waɗansu annabawan wanda mu ba mu san su ba. Zaka ji suna cewa kamar akwai annabi Daniel. Yanda wanda yake harka da kiristoci, zaka ji suna ta faɗar Daniel. A cikin waɗansu littattafai ma na musulunci zaka ji ana cewa annabi Danielu akwai sunansa. To irin waɗannan ne mutum zaka yi akai, tun daga wani annabi an faɗi sunansa, kai ba gan shi a Qur'ani ba, ko manzo Allah bai gaya maka shi ba. To shine malamai suka ce wannan zai kasance ka kudurce a zuciyarka, idan dai annabin Allah ne, yana ɗaya daga cikin annabawan da Allah ya aiko su, amma ba mu san sunansu ba, to wannan mun imani da shi. Idan ko ba annabin Allah ba ne ba, to ba mu imani da shi ba. Saboda ka kai miƙa lamarinka ga Allah a cikin wannan annabi. Idan dai har annabin Allah ne wanda Allah yake cewa ya aiko shi, wanda bai gaya mana sunansa ba, to mun imani da shi. Idan kuma ba annabin Allah ba ne, waɗannan mutane ne suka ce annabin Allah ne, to baka imani da su ba, baka imani da shi ba. A sai kuma magana ta biyu a cikin labarin annaba, la nufarriqu bayna ahadin minhum, cewa ba ma bambancewa tsakanin annaba. Akwai wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya faru tsakanin wani Bayahude da musulmai, aka samu saɓani har aka yi ja in ja, sai Bayahude yake rantsuwa, yake ce ya rantse da Allah da ya fifita Annabi Musa akan annabawa. Shi kuma musulmi da ya ja haka, sai mari Bayahude ɗin nan. Ce ya zaka ce haka bayan ga annabi Muhammad shine shugaban annaba, zaka ce Allah ya fifita Annabi Musa akan dukan annaba? Da aka mara Bayahudan nan, sai Bayahude ya kai ƙara gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka je gurin manzo, sai manzo Allah ya ce kada ku rinka fifita annaba, ku ce wannan annabi ya fi wancan annabin. Ya ce saboda ranar alkiyama duka mutane za su suma. Idan mutane suka suma, ni zan fara farkawa. Idan na fara farkawa, sai na tara Annabi Musa ya je bakin al'arshi, ya riƙe kafa a al'arshi. Sai manzo Allah ya ce to ban sani ba, ya riga ni farkawa ne ko kuwa tare muka farka? Saboda kada ku fifita tsakanin annabawa. Sannan kuma akwai hadisi na biyu na annabi Yunus da manzo Allah yake cewa la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, kada ku rinka fifita ni ku ce na bi na fa annabi Yunus dan Matta. Ko wani hadisi ne ke cewa kada ɗaya daga cikin ku ya ce ya fi annabi Yunus ibn Matta. To sai malamai suka ce ya za a haɗa wannan maganar da sauran maganganun da suka tabbata a cikin Qur'ani cewa manzon Allah shine shugaban annabawa, cewa shine sayyid walad Adam, shine kuma shugaban ɗan Adam gabaki ɗaya. Yana cewa da Annabi Adamu da wani annabi da yake bayan sa ranar alkiyama duk suna ƙarƙashin tutata. Sai malamai suka ce abin da manzon Allah yake nufi a nan gurin da yake cewa kada ku fifita ni akan Annabi Musa ko kada ku fifita ni akan annabi Yunus, yana magana ne akan asabiya, wanda suke yin abu saboda kabilanci ko kuma saboda wato wani abu da ya shafe su na al'ummar su ko wani abu na faɗa. Kaga na ai faɗa akai, suna nema su jayayya, su haɗa faɗa tsakanin musulmai da Yahudawa. Suna cewa annabin mu ya fi naku saboda alfahari, wancan suna cewa annabin su ya fi namu saboda alfahari. To in dai dan alfahari ne da kuma cika baki da haɗa rigima, to manzo Allah ya ce kar ku zo kuna cewa wannan annabi ya fi wannan, wannan annabi ya fi wannan, saboda rigima kuke haɗa, ba Allah kuke nufi ba. Amma hakikatan magana shine Allah ya gaya mana waɗansu annabawan sun fi waɗansu annabawan. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, cewa annabawan Allah ga su mun fifita waɗansu akan waɗansu. Walaqad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd, Allah ya ce mun fifita shashin waɗansu annabawan akan waɗansu annabawan. Wa ataina Dawuda zabura. To saboda haka babu annabin da yake annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda Allah ya gaya mana kamar da Allah yake gaya mana a cikin Qur'ani, wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Allah ya ce lokacin da muka riƙe alƙawari da manzanni, sai fara da annabi Muhammad, wa minka, da kai alƙawarin da muka yi da kai, wa minka wa min Nuhin, da annabi Nuhu, wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Kaga manzo Allah aka fara gabatarwa, to sai nuna shine shugaban su gabaki ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma annabawa ma daraja daraja ne. Akwai ulul azm bayan manzon Allah, sai Annabi Ibrahim, sai Annabi Musa. To kaga inda malamai suka jero su, waɗannan annabawan guda biyar duka sun fi sauran annabawa daraja a gurin Allah. Bayan su kuma sai sauran Mursalai. Mursalai su ne annabawan da suka zo da risala. Bayan mursalai sannan sai sauran annabiyuna, sai kuma sauran annabawa. Saboda ka tabbas akwai fifiko tsakanin annabawa, waɗansu annabawan sun fi waɗansu annabawan daraja a gurin Allah saboda hikima da Allah da ta zarta haka. Abinda manzo Allah yake nufi, kada ku ce annabuwa ne ya fi annabuwa ne idan kuna yin wannan ne saboda abin da ya kama da ƙabilanci ko saboda asabiya ko saboda faɗa da alfahari a tsakaninku, to bai kamata ku yi wannan fifitawa ba tsakanin annabawa. Shi kuma annabi Yunus, abin da ya sa manzo Allah ya keɓance shi da ambato cewa kada wani ya ci ya fi annabi Yunus daraja, har yake cewa duk wanda ya ci ya fi annabi Yunus to yayi ƙarya. Saboda shi annabi Yunus alaihi salam, abin da ya faru da shi lokacin da Allah ya aike shi wannan garin kuma bai gama saƙon ba, ya gudu ya bar garin, hakifi haɗe shi, to ya kasance kamar ya samu zamiya ne ta kafa. To Allah sai manzo Allah yake nuna mana cewa wannan zamiyar da ya samu ta kafa bai saka darajarsa guda ɗaya ta ragu ko a gurin Allah ba. Don waɗansu za su iya tunanin cewa tunda annabi Yunus gashi ya samu zamiya har ya kasance ya tafi ya bar saƙon Allah inda aka aike shi, har Allah ya sa kifi haɗiye shi, sannan Allah ya masa afuwa saboda ya tuba zuwa ga Allah, waɗansu za su ɗauka wannan ya rage mai daraja. To sai manzo Allah yake nuna mana cewa wannan zamiyar da ya samu ba ta rage mai daraja ko kaɗan ba, darajarsa tana nan. Shine ke cewa kada ɗaya daga cikin ku ya fifita na akan annabi Yunus, kada kuma duk wanda ya ce ya fifici annabi Yunus shi ma ƙarya yake. Na'am.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Allah ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim. Allah ya ce fa in tawallaw, idan suka juya baya ga duk wannan abin da ake masa bayani cewa ga abin da annabi Yaqub ya ga 'ya'yansa lokacin da zai wafati, ga kuma cewa 'ya'ya sai sun yi abin da iyayensu suka yi na alkhairi sannan za su ci riba, kuma aka gaya masa cewa mu mun imani da annabawan ku gabaki ɗaya, da annabi Musa da Isa, mun imani da littafansu da abin da ya zo muku, kuma aka gaya masa duk abin da musulunci ya zo ba kore addini sai yake bai da yake da su. To Allah ya ce idan sun imani su ma da irin wannan duk abin da kuka imani, sun yarda da annabawan Allah gaskiya ne, sun yarda annabi Muhammad gaskiya ne, da abin nasa da abin namu duk ɗaya ne. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi, in sun imani da abin da kuka imani da shi, faqad ihtadaw, to sun shirya, sun zama kamar ku, sun zama musulmai. Wa in tawallaw, idan ku suka juya baya, fa inna ma hum fi shiqaq, to tabbas su suna cikin saɓani, suna cikin mujadala, suna cikin wani rami daban, gaskiya tana cikin wani rami daban. Allah ya ce fa sayakfikahumullah, Allah zai isa maka da waɗannan Yahudawan, wa huwa samiul alim, Allah shine mai ji kuma shine mai gani. Wato abin da Allah yake nuna mana a nan gurin shine duk inda gaskiyar nan ta bayyana a fili, Yahudawa suka ganta da irin tambayoyin da suka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba su amsa, da irin jarrabobin da suka yi masa ya ba su amsa, kuma da irin bin su da ya rinka yi wato a cikin ƙa'idojin addini da kuma nuna musu gaskiya. Idan ya kasance duk da haka ba su imani ba, to addinin nasu ma ba sa tare da shi, ba sa tare da gaskiya. Kuma tun da manzo Allah ya bi su duk abin da ya kamata ya musu na gwada gaskiya ya gaya musu, sun ƙi bin gaskiya, sun buge da sharri, sun je sun saka manzo Allah sammu a cikin abinci, a cikin nama, manzo Allah dan ya ce mutu. Sun je sun sharri, za su jefo masa dutse, sun gayyace shi gidansu da niyyar za su jefo masa dutse ya faɗo ya danne shi. Sun je sun taka kafa har Maka, sun gaito kafar Maka akan a zo a kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An zo an yarjejeniya su a cikin Madina, sun karya alƙawari, suna zagaya suna yi wa manzo Allah zagon ƙasa. Shine Allah ya ce to tunda sun zama ka Yahuda wannan, fasayakfikahumullah, to Allah kuma ya isa masa da Yahuda wannan, saboda wanda suke haɗa munafunci suke zuwa suna gayyato kafirai daga Maka dan a zo a yaƙi manzon Allah, kamar abin da ya faru ghazwatul Ahzab, yaƙin da ake duk kafiran duniya suka kewaye manzon Allah, da kafiran Maka da munafukan Madina da Yahudawa ɗin da Nasarawa ɗin da kafiran duk inda wani kafir yake a duniya, aka yi haɗu ga baki ɗaya, aka ce yau dai a yi ta ta ƙare, mu haɗa kanmu, kamar dai wato mutane su ce su haɗa kansu ga baki ɗaya su taro mutum ɗaya. Duk kafiran duniya suka taru suka ce za su haɗu su ga bayan musulunci, kuma sun fi musulunci ƙarfi nesa ba kusa ba, saboda ba wai su kafiran Maka ba ne ba, ba Yahudawan ba ne ba, ba munafikan ba ne, duk maki musulunci an gayyato shi.
To saboda haka shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ake wannan ramin da aka kewaye Madina da shi. Da aka kewaye Madina da shi, musulmai sun tsorata sosai. Shine Allah ya ce hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzulu zilzalan shadida. A wannan lokacin tabbas an jarrabu mu'minai, an girgiza zuciyarsu girgizawa na tashin hankali. Aka ce ko kukan iska mutum ya ta gifta sai hankalin mutum ya tashi. Munafikai duk suka gudu suka bar manzon Allah. To kuma aka koma aka yi jirko ana jiran Allah ya zartar da hukuncinsa, ana ta addu'a. To shine da Allah ya tashi kawo hukuncin nasa, suna can bayan gari inda suka yi sansani. Shi ne Allah ya kuma su da ta iska mai ƙarfi, iska ta rinka watsan masa da kayansu, tana tura tukunya, tana wato kwashe kan hemominsu, tana kunce dokunansu, komai nasu ya rikice, iska ta firgita su. Ƙarfi da yaji Yahudawan nan da kafiran nan da duka wanda suka taru a gurin suka tattara suka koma gida, iska ta hana su abin da za su. Shine Allah yake cewa waraddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira. Allah ya mai da kafirai da bakin cikin su ba su samu abin da suke nema ba. Wa kafa Allahu almu'minina alqital, Allah ya yi wa mu'minai yaƙin da ba su yi ba. Wa kana Allahu qawiyyan aziza, Allah shine mai yawan ƙarfi kuma mabuwayi. To kaga wannan karewa Allah ce ta sa, dan da an yaƙin da sun ninka musulmai bila adadin, amma sai Allah ya kasance shine yawa musulmai wannan yaƙin. To da aka dawo gida shine aka yaƙi Banu Qurayza a cikin Yahudawa waɗannan, aka kakkashe saboda su aka je aka haɗa kai aka yi wannan taron da za a kashe musulmai. Waɗansu daga cikin Yahudawan kuma aka kore su daga cikin Madina. Dama Allah ya ce fasayfikahumullah, Allah zai isa maka da sharrin su, wa huwa samiul alim. To kamar yadda Allah ya isa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sharrin Yahudawa ɗin nan, haka Allah kuma ya isa wa manzo Allah dukkan sharrin dan adam. Saboda manzo Allah, Allah ya ce masa wallahu ya'simuka minan nas. Allah yake yaka daga dukkan sharrin mutane. Saboda da manzon Allah duk inda za shi sai an tafi da masu gadi, suna gadin sa. In zai bacci akwai mai gadin sa, idan za shi unguwa akwai masu gadin sa, saboda akwai wanda suke so sai sun kashe shi. Saboda mun riga mun sani Allah ya gaya mana wa yaqtuluna nabiyyin, Yahudawa kashe annabawa suke. Wa yaqtuluna nabiyyina bighairi alhaq, suna kashe Yahudawa. Wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qist minan nas, duk wanda ya zo ce ai gaskiya ba ya adalci sai sun kashe shi. Haka Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim. To saboda haka Allah ya san Yahudawa kashe annabawa suke, kuma sa da plan din za su kashe manzon Allah, kuma munafikai ma suna so su kashe shi, kafiran Maka ma suna so su kashe shi. Akwai lokacin da bayan manzon Allah ya koma Madina, waɗansu kafirai na Maka guda biyu suka zauna suka yi shawara, suka ce lamarin annabi Muhammadu nan ya damu mutane. Sai ɗaya yake cewa ni wallahi ba daban yara na ƙanana guda biyun nan ba, da za ka ɗauke min, da zan ba daban su ba dai, da ni zuwa zan kashe shi. Sai ɗaya yake cewa to in dai 'ya'yanka ne ni ka bani su, zan ɗauke su haɗa su da 'ya'yana, ka je ka isa mana da wannan aikin. Shikenan ba su gaya kowa ba, ya ɗauki 'ya'yansa ya haɗa shi da 'ya'yansa, shi kuma ya shirya ya tafi Madina, ya ɗauki wuƙarsa. Shikenan ya je Madina, ya shiga masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai game da manzo Allah, sai manzo Allah yake cewa ya fulani, ya kai wani, me ya kawo ka Madina? Ya ce ai zuwa yayi ziyara. Ya ce wani, me ya kawo ka Madina? Ya ce zuwa yayi ziyara. Ya ƙara tambayarsa, sai ce a'a, kun zauna kai da wani a bakin Ka'aba, kun yi taro, kun kace kai ba da ban ƴaƴanka ba da za ka zo ka kashe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mutumin nan da ya ji wannan asiri ya turu, sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ɗayan yana can Maka yana ta jira, duk wanda ya gani daga Madina ya dawo sai ce ba a samu wani labari a Madina ba abin da ya faru. Wai na so saboda sun ce kasu gaya kowa. Ba wani abu da ya faru a Madina kuwa, duk wanda ya gani matafi sai a ce ai ba wani abu da ya faru, ba wani abu da ya faru a Madina. Da ƙarshe dai sai labari ya riske shi cewa wannan ɗan uwan nasa ya shiga addinin musulunci. Allahu akbar. To shine daga baya suka haɗu, shi ne ke bashi labarin abin da ya gani. Ya ce ka ji abin da ya sa na karɓi musulunci, saboda na san wallahi daga ni sai kai. Sai dai sai dutsen da muka yi kansa ko abin da ke gurin wanda baya magana, ni ban gaya kowa ba, kai baka gaya kowa ba, ya ake mutumin nan ya sani? So aka lalle mutumin nan annabin Allah ne. Saboda haka kaga akwai wanda suke tabin manzon Allah suna so su kashe shi har Madina. Bayan kuma an buɗe Maka, akwai wani kafiri shi kuma da ya ɗauki wato wuƙa mai kaifi ya saka ta a jikinsa, ke ya zo gefen manzon Allah yana zaga Ka'aba, yana so ya samu dama ya cika manzon Allah wannan wuƙar. Shikenan suna haɗuwa da manzon Allah, sai manzon Allah ya riƙe hannunsa, sai ya ɗauki hannunsa ya shafa a ƙirjinsa. Mutumin ya ce inda ka san wato an cire min ƙaya, kin manzon Allah ya fita a zuciyata gabaki ɗaya, na ji ba wanda nake so sai shi a wannan lokacin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sau haka mutumin nan shi ma ya musulunta. Ga kuma shahararren hadisin nan na Sa'ad bin Abi Waqas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce lokacin da addinin musulunci ya bayyana, Ya ce ba wanda yake ki kamar annabi Muhammad. Ya ce ba shi da buri sai ya samu dama daga shi sai shi ya kashe shi a gama wannan. Ya ce buri na kenan. Ya ce amma cikin ikon Allah, Allah ya sa na shiga cikin musulunci, ya zama ba wanda nake so kamar annabi Muhammad. Ya ce saboda kunyarsa da sansa da nake, ya ce wallahi in kace in siffanta maka shi ne ba zan iya siffanta shi ba, saboda ba na iya cika idona da kallonsa, ba zan iya kallon san kura mai ido ba saboda kunyarsa da san da nake masa. Lokacin da zai mutu ne ke faɗa wannan zancen. To sabaka akwai masu so da yawa su kashe annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai Allah ya ce masa wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya kiyaye ka da duk wani wanda yake so ya kashe ka ko ya maka shari'a dan adam, Allah ya kiyaye ka da su. To saboda sai manzo Allah ya ce a daina gadin sa daga yau, kowa ya je, Allah ya kiyaye ni. To saboda ka duk mutane suka fashe suka ƙyale manzon Allah, Allah kuma ya kare shi. To akwai lokacin da manzon Allah ya tafiya yaƙin Tabuk, an zo an yaƙin Tabuka, kowa ya zo ya kwanta, ana huta tsakiyar rana. Manzo Allah yana ƙarƙashin bishiya, mutane sun tafi suna zagayawa, dama dai an daina gadin sa. Sai manzo Allah ya farka, kurin yana farkawa sai ga wani mutum da katon takobi a tsaye a kansa. Sai ki ce yau kuma waye zai kare ka da ni ya Muhammad, yau kuma waye zai karɓe ka? Sai annabi Muhammad ya ce Allah, Allah ne zai kiyaye ni. Kurin sai annabi mutum ya fara rawa, sai takobin ta faɗi, sai manzo Allah ya ɗauki takobin. Sai ce kai kuma waye zai kare ka da gare ni yau? Sai ki cewa, sai manzo Allah ya ce to kai imani. Sai ke cewa ni ba zan imani ba, amma ni maka alƙawari ba zan haɗa kai da kowa a yaƙe ka ba. Sai mutane suka zo suka samu manzo Allah, sai manzo Allah ya ce kun wannan mutum ina kwance ana bacci na gan shi ya tashi da takobi a kaina wai zai kashe ni. Ya ba su labari ya ce to gashi a nan gurin, kowa ya kalle shi. Manzo Allah ya ce to tashi ka tafi. To saboda haka Allah yau manzo Allah tsari, wallahu ya'simuka minan nas, kamar inda ya ce da Yahuda fa sayakfikahumullah, aka ga bayan su. To mutane ma ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Sannan kuma akwai bugu da ƙari wani gata da Allah yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa inna kafainakal mustahzi'in, duk wani mara kunya mai izgili mun isa maka shi. Shi yasa zaka ga duk wanda ya zage manzon Allah sai an kamo shi an kashe shi, ko kafiri ne ko musulmi ne, duk inda, saboda Allah ya ce duk wani mara kunya mun maka maganin sa, inna kafainakal mustahzi'in. Saboda haka tun a lokacin manzon Allah in ka zage shi kurin kai ka san mutuwa ce, mutane ba su ƙyale ka ba. Akwai wata mata da take zage manzon Allah, mijinta ya ɗauki wuka ya kashe ta. Akwai uban da yake zage manzo ɗansa ya kashe shi. Saboda haka akwai baya bayan na ma irin su Salmanu Rushdi wanda suka yi littafi suka zagi manzon Allah, turawa suke ta kare su, suna can sai dai mutum ka mutu a ɓoye a cikin kurkuku, a gidanka ba za ka fito ba, amma kana fitowa sai an kashe ka. Saboda Allah ne sa ya yi manzon Allah wannan katangar, inna kafainakal mustahzi'in, mun isa maka da sharrin duk wani mara kunya mai izgili da zai zage ka, Allah ya maganin sa. Yanzu akwai wanda ya mutu kwanan nan, wani ya sunansa ko banda mu na manta tsinane na manta sunan wanda ya zagi manzon Allah a Sweden. Suka yi ta ɓoye shi, aka bashi 'yan sanda da sojoji duk inda za shi, aka bashi masu gadin sa. Wallahi rannan bayan an gama ɓoye shi ya fito zai wata tafiya 'yar gajera bai fi kilomita 50 ba, a cikin wata mota wadda bullet baya kama ta, taya ta bata liki, sojoji ne suke gadin sa, direban sama soja ne. Amma ana cikin tafiya motar kan ya ƙwace, ya tsallaka irin jakin kan titi ɗin, ta tsallaka ɗaya titin, ta samu wata tirela ta buga mata, motocin suka kama da wuta. Tun a duniya ya kama da wuta ya mutu. Ana nan duk an buga labarin a duniya, kowa ya gani. Kurin zagin manzon Allah saboda Allah ya ce inna kafainakal mustahzi'in, mun isa maka da duk wani mai izgili, da duk wani mara kunya, da duk wanda zai taɓa janibin mutuncin ka ya Rasulullah, mun maka maganin sa. Saboda ka ba wanda ya sai kashe shi, ba wanda ya sai zage shi zo na lafiya, ba wanda ya sai taɓa ɓangaren sai zo na lafiya. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
آمين.
Na'am.
Saka da alheri. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Allah yake cewa sibghat Allah, addinin Allah, wa man ahsanu min Allah sibgha, wa ya fi kyautata addini kamar Allah, wa nahnu lahu mukhlisun, mu masu tsantsance ibada ne ga Allah. Waɗansu malamai su ce kuma sibghat Allah wato inda Allah ke shirya kaloli, rinin Allah kenan. Wa man ahsanu min Allah sibghatan, wa ya fi Allah iya shirya rini na kala. An ce Yahudawa ne suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa Ubangijinka yana rina kaloli ne, yana yin sibgha. Sai manzo Allah, Annabi Musa, Yahudawa suke tambaya, sai Annabi Musa ya ce ku ji tsoron Allah. Sai Allah ya ce musu wa man ahsanu min Allah sibghatan, ba wanda ya fi Allah iya kaloli. Waɗansu malaman kuma suka ce ana nufin wankan shiga musulunci da wanda ba musulmai ba suke yi in za su shiga musulunci, duk yana ɗaya daga cikin sibghatallah. Waɗansu kuma suka ce inda Allah ya mana wankan musulunci ya zama kamar an mana rini ko an buga mana stamfi cewa mu musulmai ne, saboda duk wanda ya shiga musulunci da wuya ka ga ya fita daga addinin musulunci, saboda daɗin addinin musulunci da kuma nutsuwa da kuma abu ne dalla-dalla, kuma hankali yana karɓarsa.
Daga an ce maka Allah ɗaya ne zaka gane, amma daga an fara ce maka Allah yana ɗa, sai ka fara tunanin to Allah yana da ɗa, to yana da mata ne, to shi ɗan nasa a sama yake, an ce kuma ɗan ya mutu, sai ka ji shakka tana ta shiga ka. Shi ko addinin musulunci abu ne dalla dalla. Allah shi ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya, shi ya halicci sama, shi ya halicci. Daga an ce maka yana ɗa, sai ka ji lissafin ya rikice maka. To shine ake cewa sibghatallah, rinin Allah, Allah ya mana wanda su tamfi mu musulmai. Wa nahnu lahu mukhlisun, muna masu tsantsance ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Wa nahnu lahu abidun ita ce aya farko.
Na'am.
Wa nahnu lahu abidun, mu masu ibada ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma yake shaqul atuhajjuna fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum, za ku ja da mu a cikin lamarin Allah bayan shine Ubangijinmu kuma shine Ubangijinku. Walana a'maluna wa lakum a'malukum, mu muna da aikin mu kuma kuna da aikin ku. Wa nahnu lahu mukhlisun, mu kuma masu tsantsance, masu wato tsananin ikhlasi ne ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ibadarsa. Qul atuhajjuna fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum, ya za ku rinka ja da mu a cikin Allah bayan shine Ubangijinmu shine Ubangijin? Saboda da Yahuda da Nasara da Musulmai da Allah mu ɗaya ne, dukkan mu mun yadda Allah ɗaya ne. Kamar inda na faɗa, shine ake ce masa a Turanci Abrahamic religions, addinan da suka danganta zuwa ga Annabi Ibrahim. Saboda duka annabawan nan guda uku zuriya ne na Annabi Ibrahim, da shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da Annabi Ismail, da Annabi Ishaq, da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da Annabi Musa din, da Annabi Isa, duka zuriya ce daga cikin zuriya Annabi Ibrahim. Saka duka addinan nasu suna jingina ne zuwa ga Annabi Ibrahim. To saboda haka shi yasa zaka ga waɗannan su ake kira addinan da suka zo daga sama, ko kuma addinai masu littattafai na sama. Duk wani addini da ba wannan ba addinin shirka ne. Kuma addinin musulunci sai ba da dama ga Yahuda da Nasara wanda bai ba sauran kafirai ba. Tunda kaga yanzu za ka iya cin abincin Yahudawa da abincin Nasara, tunda Allah ya halatta mana mace abincin su, amma ba za ka iya cin abincin mushrikai masu bautar gumaka. Ko abincin yan China da ake ci shi ma kuskure ne. China saboda ba Yahudawa ba ne, ba Nasara ba ne ba, Allah bai halatta mana mace abincin kafirai ba saboda ba sa yanka. Amma su Allah ya faɗi sunansu, ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladhina utul kitaba hillu lakum. Abincin ahlul kitab ya halatta a gare ku ku ci, su ma ya halatta su ci abinci. Amma yan China ba su ba ahlul kitab ba ne ba, saboda bai halatta musulmi ya riƙa cin abincin yan China ba, inda ya tabbata ba musulmai ba ne suke musu yanka. Kuma za mu yi auren matan ahlul kitab, mutum zai yi auren Bayahudiya, zai yi auren Banasariya, saboda su ma addinin su na sama ne. Wannan shine Allah yake cewa wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum. Ya halatta ku aure mata muhsanai daga cikin musulmai, za ku iya auren mata muhsanai daga cikin matayen ahlul kitab. Kaga duk wannan falala ce wadda Allah ya ba su akan sauran kafirai. Kuma abin sai ya kasance dama wato a ɗabi'ance tsakanin musulmai da Yahuda da Nasara akwai kusantar juna a addinance, saboda kafin lokacin da addinin musulunci yana Maka, manzon Allah ya fara wa'azin addinin musulunci, to su kafirai Maka su kuma kafirai ne, ba su da addinin sama. To lokacin da aka yaƙi tsakanin Furs da Rum, su Furs su ne mutanen Iran masu bautar wuta, su kuma Rum Kiristoci ne. To da aka yaƙi, musulmai sai suka rinka goyon bayan Rum, sau sa gani kamar 'yan uwansu ne, saboda su ma suna da littafi daga sama, muna da littafi daga sama. Su kuma kafiran Maka sai suka rinka goyon bayan 'yan Furs, saboda bautar wuta suke, su kuma bautar gumaka suke. To kaga sai abin ya zama kamar kowa yana goyawa wanda ya kama da shi da addininsa daidai ne. Shine Allah ya saukar da Suratul Rumi, ghulibatir Rum fi adnal ard. To saboda musulmai muna ganin Yahuda da Nasara 'yan uwanmu ne, saboda littafan sama gare su, suna da annabawa, sun yadda Allah shine ubangijinsu. So kuma kafiran Maka suna ganin Rum masu bautar wuta su ne 'yan uwansu, saboda suna bauta wuta, kuma su kuma ba su da Allah, ba su kuma da littafi. To kaga akwai alaƙa tsakanin musulmai. Kuma daga baya bayan nan ma nake karantawa Indiya, idan faɗa ya balle tsakanin musulmai da 'yan Hindu, har Kiristoci ne suke zuwa su goya wa musulmai baya, saboda suna ganin 'yan uwansu ne akan waɗancan 'yan Hindun. Su Kiristoci suna ganin sun fi kusa da musulmai saboda suna da Allahnsa ɗaya ne, suna da littattafai daga sama, saɓanin 'yan Indiya masu bautawa shanu kuma ba su da littattafai da sama. To sai wannan Kiristocin suke kusantuwa kusa da musulmai saboda suna ganin 'yan uwansu ne. Shine Allah yake cewa qul atuhajjuna na fillahi, ka ce ya za ku rinka kuna jayayya da mu ne a cikin lamarin Allah, wa huwa rabbuna wa rabbukum, Shine Ubangijinmu kuma shine Ubangijinku. Kuma Allah yake gaya mana a wani gurin: wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hi ahsanu illa alladhina zalamu minhum wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum. Kace mun imani da abin da aka saukan mana da abin da aka saukan musu, wa ilahuna wa ilahukum wahid, Ubangijinmu da Ubangijinku Ubangiji ɗaya ne, wa nahnu lahu muslimun, muna masu miƙa wuya zuwa gare shi a cikin addinin Musulunci. A cikin Yahuda da Nasara ɗin masu ma an samu wanda suka imani suka karɓa addinin Musulunci ɗin, kamar yadda Allah ke gaya mana: wa inna min ahli kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa unzila ilayhim khashi'ina lillahi la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila. Cewa a cikin ahli kitab akwai wanda suka imani da abin da aka saukan muku, suka imani da abin da aka sauka musu, khashi'ina lillahi, sama kaskanta da kai ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka gaskiya akwai kusanci mai kusa tsakanin musulmai da kiristoci da Yahudawa, saboda ganin Ubangijinmu ɗaya ne da kuma annabawanmu daga family ɗaya suke, zuriya ɗaya ce. Kurin dai ana haɗa fitina ne na tashin hankali. Kuma addinin Musulunci shi yasa ya ba da dama da kiristoci da Yahudawa za su iya zama a cikin musulmai matuƙar za su ba da jizya. Ba za mu ce dole sai suka ba addinin Musulunci ba. Idan bai Yahudi yana so ya zauna a garin musulmai ko ba nasare kuma ba ya so ya shiga cikin Musulunci, to ya zo ya zauna, amma zai ba da wannan jizya. Ita wannan jizya kuma da zai biya ba wani wariyar launi aka yi masa ba dan bai Yahudi ne ko ba nasare, dan musulmai shi ma yana ba da zakka. Ka kamar haraji ne, tunda kai ba musulmi ba ne ba za ka ba da zakka ba, ka ba da jizya. Kai kuma musulmi kai ma sai ka ba da zakka, dole ce. Saboda kaga addinin Musulunci ya ba su alfarma da yawa tsakanin kiristoci da nasara da Yahudawa su zauna a cikin musulmai kurin su ba da jizya kamar yadda musulmi zai ba da zakka. Kaga addinin Musulunci ya ɗauke su wato kamar wato suna ɗaya daga cikin al'ummarsa, wanda abin da ake musulmai na kariya za a yi musu, abin da in yaƙi ya zo ba za a bari a tafi da su ba, duk abin da ake musulmi na gata na hukuma su ma za a yi musu, saboda Allah ya ba su dama wannan, su ahlul kitab ne. Ko manzo Allah ya yi narko akan duk wanda ya cuci wato wani Yahudi ko ba nasari ya cuce shi in yana zama a cikin musulmai, in dai ya yarda ya zauna a cikin musulmai ya ba da wannan jizya, to in dai ka cuce shi, to manzo Allah ya ce shine hajijuk, da shi za ku yi rigima ranar kiyama. To saboda haka addinin Musulunci addini na adalci, ba shi da wariyar kabilanci, saboda addinin ka in dai zaka zubi ka'ida ta rayuwa, ka zo kai bai Yahudi ne ka zauna a cikin musulmai ka biya jizya ka zauna lafiya ka ba al'adun Musulunci, baka da matsala. Idan kai kirista ne ka zo ka zauna a cikin musulmai, ba wanda zai ce sai ka musulunta in dai zaka ba da wannan jizya, tunda Allah ne ya faɗa ya ce hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Za su zauna a cikin musulmai in dai za su ba da wannan jizya din. Kuma wannan jizya din shi ma wato wani tsari ne Musulunci ya kawo shi tun kafin duniya ta gane. Yanzu bayan da za ka je ka zauna a wata ƙasa ka ce ba za ka biya haraji ba, za ka iya zauna ka je ka zauna a America ko a Faransa ko a Germany ko a China ka ce kana business kana harka ka ce ba za ka ba da haraji ba, ba zai yiwu ba. To saka musulunci kare na musulunci shi ma kuma kamar ƙasa ce, al-islamu dinin wa daula. Addinin Musulunci addini ne kuma daula ce ta gwamnati. Bayan da za ka zauna a ƙarƙashin Musulunci ka ce ba za ka biya zakka ba, ba za ka biya jizya ba, kamar yadda ba za ka je kowace ƙasa ta duniya ka zauna ka ce ba za ka biya haraji ba. To kaga wannan abu ne normal, ba wani abu ba ne da za a ce Musulunci ya zo da abin da ya saba da tsarin rayuwa. Na'am.
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce am taqulun, ku Yahudawa kuna cewa ne, ko kuma am yaqulun, ko su Yahudawa suna cewa inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaqub wal asbaqa kanu hudan aw nasara. Suna cewa ne Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da Ishaq da Yaqub da asbat, waɗannan jikoki na Annabi Yaqub, Yahudawa ko Nasara suna cewa sun kasance Yahudawa ne su waɗannan da aka faɗa ko Nasara. Allah ne yake tambaya. Qul a antum a'lamu am Allah, ku ne kuka sani ko Allah ne mafi sani? Kaga wannan tsakaninsa da Allah ne, tunda Allah ya shi ya halicci waɗannan, shi ya tsara musu rayuwarsu, shi ya so kuma su da addini, shi ya san yadda suka rayu. Su kuma waɗannan Yahudawan da Kiristoci sun zo ne bayan shekaru masu yawa. Shine Allah ya ce to ku ne za ku yi bayani ko Allah ne ya fi ku sanin abin da ya faru? Waɗannan Allah ya gina gaya mana ba Yahuda ba ne, ba Kiristoci ba ne ba. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan. Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, ba Nasare ba ne, musulmi ne. Duk annabawan da aka faɗa Ibrahim da Isma'ila da Ishaq da Yaqub da Asbat dukkan su ba Yahuda ba ne, ba Nasara ba ne. Allah kuma ya gaya mana abin da yasa ba za ka iya cewa Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne ko ba Nasari. Allah yana cewa wa ma unzilati tawrat wal injilu illa min ba'di. Ba a saukar da Taura ba, ba a saukar da Linjila ba sai bayan Annabi Ibrahim ya bar duniya. To ya aka zama bai Yahude?
Gaskiya.
Bayan a Taura da Linjila ba ta sauka ba, Annabi Musa bai zo ba, Annabi Isa bai zo ba, sai bayan Annabi Ibrahim din ya mutu, ya yi wafati. To ya za ka ce masa kuma bai Yahude ne shi ko ba Nasari ba ne? Tun saboda tun kafin a yi Yahudancin da Nasarancin ya bar duniya. To kaga wannan dalili ne mai ƙarfi da Allah ya kawo mana cewa Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, ba Nasare ba ne, saboda ba a Yahudanci ba sai bayan ya rasu, ba a Nasaranci ba sai bayan ya rasu. Amma kuma musulmi ne. Ya kai zama musulmi saboda musulunci ba komai ba ne, duk wanda ya miƙa wuyarsa ga Allah ya zama musulmi. Walakin kana hanifan, ya karkata zuwa ga Allah da ikhlasi da barin shirka, musliman, kuma musulmi ne mai miƙa wuya ga Allah, kamar yadda Allah yake ga mana iz qala lahu rabbuhu aslim, lokacin da Ubangiji sai ce ka miƙa wuya zuwa gare shi, qala aslamtu, ya ce na musulunta, na miƙa wuya na li rabbil alamin, ga Ubangiji. Allah ce qul a antum a'lamu amillah, ku ne mafi sanin wannan hakikanin wannan zance, amillah ko Allah? Wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Allah ce waye mafi zalunci fiye da wanda ya ɓoye shaidar, shahadatan indahu, wanda ya ɓoye wata shaida da take gurinsa da Allah ya sa a hannunsa. Kamar Yahudawa sun san gaskiya suka ɓoye ta kan zancen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun san gaskiya kan zancen annabawan nan suka ɓoye. To ba wanda ya fi zalunci a cikin al'umma ga wanda ya ɓoye wata shaida ta Allah wadda take gurin sai ya gaya mutane gaskiya. To wannan fa abin da yasa Allah yake ta tsine Yahudawa kenan. To kai ma fa in baka da gangan ba za ka iya shiga wannan matsalar. Duk wanda ya san wani abu na ilimi ya ɓoye shi ki gaya mutane gaskiya saboda wata siyasa, ko saboda wani abu da ake masa a wani guri, ko saboda tsoron kada gaskiya ta bayyana mutunci sai zube, ko kan gaskiya ta bayyana a ci dama ba akan gaskiya yake ba ya sani, to ya hau irin wannan turbar ta Yahudawa. Ita gaskiya ala ayyi hal in ka fahimci ta to ka gaya wa mutane. Saboda ka shi yasa Allah ya ce al-maghdubi alaihim, Yahudawan da Allah ya fushi da su saboda su suka san gaskiya kuma suka ɓoye ta. To kai ma daidai matsayinka wani abin da Allah ya haska maka na gaskiya ka ki faɗa na ilimi, ka bar mutane a cikin duhu, ko ka riƙa yaɗa ƙarya bayan ka san ba gaskiya ba ne abin da kake, to kai ma fa ka hau wannan turba ta Yahuda, za ka iya zama wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Kaga haɗarin ɓoye ilimi kenan. Sannan kuma bayan ɓoye ilimi akwai wanda bai kai wannan daraja ba na harkokin yau da kullum, abin da zai amfani mutane. Kaga mutane, ka san wani magani ne da mutane za su amfana da shi, ka zo ka ɓoye ka ƙi gaya mutane, ka bar mutane su yi ta wahala. Ko kuma wata hanya ce akwai ɓarayi a gurin, kaga mutane za su bi, ka ɓoye ka ƙi gaya mutane, mutane su ta cutuwa. Ko wata hanya ce akwai wani rami da ya kamata ka gaya mutane ba ka gaya musu ba. To duk wannan abin kana shi wato shi kana shinshinar waccan hanyar ta ɓoye ilimi, abin da ya kamata a gaya mutane ka ƙi gaya musu, akwai irin waɗannan haɗarin a ciki. To kaga shi yasa ya kamata duk wanda ya san gaskiya ya faɗe ta, duk wanda ya san abin da mutane suke buƙata na ilimi ya kamata ya zo ya gaya musu. Manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam ya ce man katama ilman, duk wanda ya ɓoye ilimi, aljamahu Allahu bil jami bin nar, Allah zai masa wato takunkumi ko linzami za a ɗora masa a bakinsa, kamar yadda ake ɗora wa jaki ko doki linzami, amma na wuta za a yi masa wannan bakin da ya ɓoye ilimi ya ƙi badarsa. Wama Allahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah ba mai bari ba ne ba, Allah kuma ba mai mantawa ba ne da abubuwan da kuke aikatawa na alkhairi ko kuma na sharri. Na'am.
Wancan lokacin sai ya kare, amma wannan shirin minti 5.
Okay. To me haka.
Aka a tsaya. A dai to ba matsala.
Karfa aya.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah ya ce tilka ummatun, waccan labarin annabawan nan da aka bayar wata al'umma ce qad khalat, da ta riga ta shige, laha ma kasabat, gare ta abubuwan da ta tsororota, wala kuma kasabtum, kuma abin da ku tsororota na aiki yana gare ku, za a yi muku hukunci da shi, za a yi muku hisabi. Wala tus'aluna amma kanu ya'malun, ba za a tambaye ku ba abin da suka kasance suna aikata ko abin da suka aikata a cikin rayuwarsu. Ba wanda zai zo ya tambaye ka mai ubanka yi. Shi ma uba ranar alƙiyama ba za a tambaye shi ba mai ɗanka yi, kowa ta kansa yake ranar alƙiyama. Saboda haka ku Yahudawa da kuke cewa iyayenku annabawa ne, to ranar alƙiyama kowa ta kansa zai. To haka kuma abin yake a cikin tsarin rayuwa gabaki ɗaya.
Wala tus'aluna amma kanu ya'malun, ba za a tambayi kowa ba aikin da kowa yayi, kai dai abin da ka aikata shi za a tambaye ka. Abin da kai aikata na daidai shi ka samu ladansa, abin da kai na kuskure ka samu hukuncinsa, amma ba wanda zai ɗauki nauyin wani, ba wanda kuma za a tambaye shi aikin wani. A nan za mu dakata cewa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Islaci 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Makaranta qul huwallahu kafa uku da shi mai wannan masallaci Sheikh Muhammad Rabi da wanda ya gina masallacin Khalifa da kuma manyan malamai da ke hidima a cikin masallacin nan suka raya shi da ibada da ilimi da karatun Qur'ani, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya kai rahama kabarinsu.
Amin.
Mu kuma Allah ya kyautata namu zuwa.
Amin.
Mu karanta qul huwallahu kafa uku. Mu karanta ayatul kursi da ilafi. Abinda muke ciki a ƙasar nan na wahala da lalacewar tsaro da tattalin arziki da rashin aikin yi da tsadar kayan rayuwa da tsadar abinci da taɓarɓarcewar tarbiyya da dukkan lamarin da muke ciki na wahala da rashin daɗi da sace mutane da ake yi. Allah kai mana maganin wannan musibu.
Amin.
Allah ka kawo mana sauƙi.
Amin.
Allah ka warware mana waɗannan matsaloli ta inda muke zato, ta inda ba ma zato.
Amin. Amin.
Mu karanta ayatul kursi da ilafi. Karanta Falaki da Nasi, sharrin mutum da aljan da dare da rana da sharrin ƙarfe da duka abin da muke jin tsoro da iska da duhu da hanya da gida da waje, Allah ya kare mu duk abin da muke jin tsoro. Allah ya mana maganin dukkan abin da ya fi ƙarfin mu.
Amin.
Falaki da Nasi. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
آمين.
لهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام.
آمين.
وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد
الحمد لله رب العالمين.
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير.